Za a haɗa wannan haɗin, za a yi amfani ne da lemon sai kuma turmeric. Wannan turmeric ɗin na riga da na jajjaga shi, haka yake kafin a jajjaga. Ana iya amfani da garin idan shi ake da shi. To za a ainihin yanka lemon ɗin ne, sai a matse ruwan a cikin turmeric ɗin kamar yadda ake gani yanzu, sannan sai a jujjuya. Sai a dinga amfani da wannan haɗin ana ainihin shafawa inda ake da wannan matsalan, sannan in ya ɗan zauna sai a sa hannu sai a dirje kamar yadda ake gani yanzu na yi. Za a ci gaba da amfani da wannan haɗin ne kullum har na tsawon wata guda ko kuma har iya lokacin da aka fuskanta ainihin wannan matsala ya kau. Bayan wannan ana iya amfani da kuma baking soda. Kamar yadda aka sani, baking soda yana taimakawa wajen ƙarawa abu haske ko kuma ainihin goge tabo. To shi ma baking soda ɗin za a yi amfani ne da lemon, za a matse ruwan lemon ɗin a cikin baking soda ɗin, sai a ainihin juya, sannan sai a yi amfani da shi wajen dirje hannu kamar yadda aka gani a baya.